Jefe wanda ya taɓa yin aure, saboda ai Allah ya bashi duk wata dama da zai kare kansa. Idan mace ɗaya bata ishe ka ba, ka yi wa ka ƙara ta biyu. Idan mace ta biyu ma bata ishe ka ba, ka ƙara ta nawa? Ta uku. Idan mace ta uku bata ishe ka, ka ƙara ta nawa? Ta huɗu. Haka aka ce kai. Kai aka ce ma ya halatta ma, saboda watakila ma duk a cikin musulmai ba wacce ta maka, sai ka hango ta Kirista ta yi maka, Allah ce ya halatta maka aure ta. Ba don kowa sai don saboda a tsare ‘yancinka da kare kanka, to kuma ka yi aure ka je ka yi zina. To kaga wannan akwai zallan ƙetar dokar wa? Ƙetar dokar Allah. Wanda kuma yanzu haka abin yake faruwa. Masu aure yanzu sun fi samari zina. Ai haka abin yake. Wallahi masu aure yanzu sun fi wa samari zina. Barin ma idan ka zo babin wajen mata, da wannan kuma in ka zo kuma ka zo boda. Mace za ka ganta da aurenta mazinaciya ce, tana da samari, tana da wayanda take harkoki da su. Ma'ana zina yanzu ba ta da wahala. Shi ma haka yana da wacce yake zuwa ya je kwana da ita. Bayan gawa, shi yasa aka ce idan za ka yi aure, wani lokaci akwai wata matsala da yake faruwa wanda har yake sabbaba wanda yake aure ya yi zina. Shine aka ce idan za ka yi aure ka tsaya ka duba da kyau. Akwai matakin da za a kai, akwai irin matar da kake so da kalan dirin da kake so, ko ba haka ba? Wani yana son mace mai cikan ƙirji, wani yana son mace mai hips, wani yana son mace mai kiba, wani yana son mace fara, wani yana son gajera, ko ba haka ba ne? Wani yana son yar siririya. Wata kowa da irin ra'ayinsa wajen zaɓen wa. To idan ka san kana da wannan a zuciyanka, to ka ji tsoron Allah, ka tsaya ka natsu, ka zaɓo wanda ranka ɗin ne ya kwanta da shi. In ba haka ba, to idan har ka je ka ɗauko wanda ranka bai kwanta da ita ba, to ƙarshe sai ka fada zina. Saboda da zaran ka aure ta kuma sai ka riƙa hango wasu kuma wa'inda to ai su ne wa'inda da ya kamata. Sai ga wa'inda dirin da komai shi ne kuma ranka ya fi kwanciya da shi. To sai ga yanzu ka daina sha'awarwa matanka, yanzu wayancin kake sha'awa. Ƙarshen ba ya sa ba sai ka faɗa harkar zina. To shi yasa hikima ma da Allah ya sa ya ce to in ma da dama idan ka auri ɗaya, bai yiwuwa a auren na ɗayan baka gani da kyau ba, baka tantance ba, ko ba haka ba? Ka san Allah ya sa mu dace. Aka ce wai aure, auren menene? Auren farko auren kashe wutan gobara ne. Ka san idan za a kashe wutan gobara ya ake yi? Ai kowane ruwa kawo ku. To galibi ba ce duka ba, kar wata ba ta da to a kun fahimta ai. Kun san ma matan musu ma suna bin karatukan suna ji wani lokaci. Ta ce to me kake nufi? An gane ai. Kowane ruwa ɗaya buwa ake. To za ga idan gauro ya kai goro, musamman gauroci ya motsa shi da yawa. To da haka iya tashi aure kowace mace kawai ta fanjama fanjam kawai ta mishi, kowa ma ta mishi. Eh? Sai ya auren tukuna hankalin shi ya dawo daidai, sai fara tunanin to ai kaza ne. Ai da kaza ne akai ba. Da kaza ne. To shine sai Allah ya ce ku yi na biyu. Kaga idan an samu matsala a na farko, ila doguwa kake so ka auro gajera. To shikenan da ba tunda an samu wajen fata fanjam fanjam kuma sai ka auro gajeruwa. To shikenan na biyu sai ka nemo wa doguwar. To wataƙila da ka auro na biyun kuma sai gane cewa kai wannan ai doguwa ce amma ba ta da ƙiba. Ina son kuma mai ƙiba. To shikenan na uku sai ka sake dubowa ka ga wacce ce kuma mai ƙiba. A to wannan ita ne, sai a sake duk da ziyanka da zuwa hudun da dai in Allah ya yarda za ka gamsu, ko ba haka ba? Za ka gamsu. To amma ba wanda shedan yake sa sa gaba irin wa'inda suke dawa mata ɗaya. Gaskiya ne. Ga bala wasa na matan shi biyu, kaga shi ya gane karatu. Shi ya gane karatu. Eh? In kana da mata ɗaya, to sai yadda hali yayi. Allah ya ji kanmu. Eh?
Eh, duka ba launin ku. To tun da rayu ba gora ya gudu ba, to masu mata ɗaya ba duka zo da babbar guduwa. An bayyana ai. To duka dai abin za ka gani don a kare ka ne da mutuncinka. Don a kare ka ne da mutuncinka. To saboda haka kaga wannan mataki na abin da ya shafi kar ka fada zina bayan kayan aure. Shi ne kana da mata kuma ka je kana neman matan wani. Wata matan wanne, wata waye waye, su ma matan sai ga sai a hankali. Lokacin da ka yi kafin ka yi aure za ga ba wanda ta damu da kai. Ba haka ba ne? Ba wanda ta damu da kai. Sai kayan kayi sai ga suna ta bullowa. Sai ta bullowa, wannan ta nuna ma tana son ka, wannan ta nuna ma bayan ka riga kayi. Yanzu kuma na biyu kuma ranar rayuwa ba zai iya sa ka yi wa ba, kai na biyu ba. To wallahi mu kiyaye, mu kiyaye. Amma na gaya muku a wannan lokaci da muka shiga, ba wanda suka fi shiga musibar zinace zinace kamar mazan aure da mata. Wallahi sai ga saurayi ko budurwa ta iya tsare kanta ba ta yi zina ba, amma mai aure ya kasa tsare kansa, mai mata ya kasa tsare kansa. Mace budurwa ta tsare kanta, ka ga mace a ɗakin mijinta ta kasa tsare kanta. Abubuwan dai gashi nan dai ya zama kaman ƙazanta, abubuwa gashi nan dai ya zama datti, shirme, abin kunya, duk gasu nan dai gashi nan cikin al'umma. Cikin al'umma. To wannan yana daga cikin abubuwa. Sannan kar ka yadda, dan akwai waɗanda su kuma suke sabbaba ma mazan su yin zina a waje. Akwai waɗanda kuma mazan suke sabbaba ma wa matan su yin zina a waje. Bace za ka same ta musamman barin matan Hausawan mu. Idan ka ga wani namijin ya kama harkar zina, to wani lokaci matar shi ta ja mishi. Sai ya ga wai namiji ne yana neman matarsa ta aure ta sunna, wai sai ya yi bukin. Wai sai ya yi bukin. Ta ji ba? Wani wata kuma ba ma bukin, baban da bukin, sai ka nemo wani abu na kuɗi ko na kayan daɗi, sannan za ta yarda da kai. Haka fa abin yake, haka abin yake. Wata sai ka siyo mata abu nan mai daɗi za ta yarda da kai. Wata sai ka biya ta. In ka zo shine sai ka dan ciro 1000, saboda baki da hankali sadakin da aka baki fa. Sai ka ciro kuɗi ka miƙa mata, sannan ta yarda da kai. To daga nan shi kuma ya shiga yanayi, sha'awa ya dame shi, yana tunanin cewa yanzu ma yanayin matar shi ba yarda za ta yi ba. Ƙarshe sheshe da ya fara kitsa masa cewa to so what? In ka je lahira ma ka gaya ma Allah ita ne ta ja maka. Je ka ta zina, ka gaya ma Allah ita ta ja maka. Shikenan kuma ka sa, shikenan ya zama hujja a wajenka. Kuma in ka je lahira ba hujja ba ne. Amma abin da shedan zai gaya ma kenan. Shikenan kai ka buɗa kai kai ma. In ka je lahira ka ce mata na ta ja min. Kar ka yadda. Meye hikimar da yasa aka ce idan namiji ya nemi matarsa, annabi ya ce ko kina kan tandan suya ne, annabi ya ce ki bar shi ko da tandan zai ƙone, ki amsa miji. Saboda wannan ɗan ja ɗin ma ki tsaya ki ce bari in kwashe wainan. Me yiwa sha'awar shi yana da limit. Kafin ki gama kila sha'awar ta koma. Kama ko ku bayyana ba. Hikimar da yasa annabi ya ce mijinki na neman ki amsa. To haka ake. To da yawa sai aka fada. Shi kuma namiji da yake sabbaba matan shi zina. Shine matarka ka san me sha'awa ne sosai. Kai kuma ka san kana da matsala na lalura na rashin iya biyan ma mace buƙata. Kuma wai sai baka damu ba. Tana ma complain, wata ma ba za ta yi gaya maka ba, ma za ta yi ta dan nuna maka a fuska. Ka sa akwai wanda ba za su iya magana ba. Ta san ba ta gamsuwa, a ta yi gaya maka cewa ba ta gamsuwa ba. Akwai wanda ba za su iya gaya maka ba. To wata tana da kunya. Sai ce to sai dai kai ta ganin wasu dai halayya ne kala-kala ne da sauransu. Wata kuma za ta yi gaya maka ga daga cewa gaskiya baka gamsar da ita. To idan baka ɗauki mataki ba, abin da zai biyo baya yana da muni. Ƙarshe sai ta faɗawa harkar bin maza. Saboda yanzu jin kanta take a matsayin mace, Tana da buƙatar ka bata lokaci a kanta. Sai zaman to ba ruwanka, ba ma ka zuwa ka nemi magani. Ba ka zuwa ka nemi magani. Akwai matan da da kansu suke siyo mazan su magani nawa na ƙarin sha'awa ko kuma ƙarin wato ainihin ƙarfi, sai namiji ya ƙi sha. Sai ya ƙi sha. Shikenan sai a ta lalacewa. Shikenan da ta gano haka ta ga waye waye, shikenan shi ma ita ma shi ya mata huɗu ba. Ita to shikenan ba ga wani ba, ba ga wani ba. Shikenan kawai. In kin je lahira ki gaya ma Allah shi ya ja miki. Shikenan ita ma sai ta halaka. Da yawa sai mata suka fada harkar lesbianism a yau ta dalilin rashin gamsuwa a wajen mazajensu. Sai suka fada harkan me sunan shi? Harkan zinace-zinace ta dalilin rashin gamsuwa daga wa? Daga mazajensu. Haka. Ko wanda zai tafi ban matar shi wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, wata 5. Wata 5 matanka wai bata ganka ba. Baka taba kusanta ba mala. Ita dutse ce? Kai ma dutse ne? To me amfana auren? A zalunci ne wannan. Zalunci ne wannan. Wallahi zalunci. Wallahi akwai wannan na taba ba da wannan labarin tun ina a wani karatu wajen shekara 1 ko zuwa 2. A Kaduna abin ya faru. Ya je ya auro yarinyar mutane. Amma shi bai da lokacin ta. Shi ne ya je nan, ya tafiya, ya je nan, tafiye-tafiye, ina ina ne, waye waye waye. Ta gaya mushi, akwai matsala fa, ya ƙi ji. Akwai matsala fa, ya ƙi ji. Shikenan, sai ta ci wanka ita ma sai ta fita. To akwai wani abokin shi, shi kuma kullum sai ya ga ta ci wanka ta fita. Wannan matar lafiya kuwa? To ka san mutanen mu akwai sa ido. Ranar sai ce kai, baran ba bayanta. Sai ya bi bayanta. Yana ta binta yake kaman ba binta yake ba, yana tafiya kamar yana waya yana kai. Ita kuma ta san ana binta ba. Sai ya ga ta tsare mai mashin. Shi ma sai ya tsare mai mashin. Sai ya ce mashin, kaga wannan matar da ta hawa mashin, duk inda suka yi kabi su zan biya ka ko nawa ne. Gulba yayi gulba. Yake nan tafiya ala ta tafiya. Har aka sha wani kwana, shi ba ya sha kwana. Sai ya ga ta mashin ɗinta ya faka a ƙofar wani gida. A gidan, a ƙofar gidan akwai wani ɗakin saurayi. Ɗaki ne haka. Sai ya ga ta kwankwasa, sai ta ga wani saurayi ya leko, sai ta shiga. Shi kenan kawai. Shi ma sai da ya bari an ɗan ɗauki minti 5 haka, shi ma sai ya tafi. Yana zuwa kawai, dama ba su kulle ƙofar ba shi, sai har ba ɗaki kawai. Yana zuwa sai gansa haihuwar uwarsa tsirara. Haihuwar uwarsa tsirara. To, daga baya sai ya zo, ka san mutanen mu in an ga abu sai ya yi haka da waya. Sai ya ɗauko bidiyon ya zo yana nuna ma abokinsa, na ga matarka. Take nan kawai sai ya fara, sai ya fashe da kuka. Da aka zo ana ta shari'a, da kanshi ya amsa laifin, sai ya ce wallahi laifinsa ne. Da kanshi ya amsa. Shi ne ba ya biya mata buƙata, ita kuma ta nemi hanyarta. To amma haka daidai ne? Ba daidai ba ne. Idan namiji ba zai baya biya miki buƙata, ki rabu da shi mana. Ya baki takardanki. Ba dole a yi. Shikenan, kowa ya kama kansa. Amma ya za a ki zauna da aure, kina zina, kina tara ma kanki bala'i, wai hujja ne? Mijinki kaza ne? Hujja ne kai ma matarka ta jefa ka cikin bala'i, hujja ne? Ba hujja ba ne. Duk wannan ba zai ƙwace ka a lahira ba, duk ba zai ƙwace ku a lahira ba. To wannan hadisin ya tabbatar mana da haka. Lokaci ne?